Kwana-kwanan nan za a ga wasu bidiyoyi sun fita na wasu bayin Allah, 'yan uwa mata, wanda wasu 'yan bindiga waɗanda ake ce musu bandit suke cin zarafinsu ta hanyar dukansu da musguna musu tare da suna sanye da hijabi. Abin da aka yi wa waɗannan mata ɗin, ko da ma ba musulmi ba ne ko ba su da kowane irin addini, to ya saɓa wa wato ƙima da daraja da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa 'ya'ya mata a addinin mu na Musulunci. Mutanen da suka ɗauki makami suka yaƙe ku, wanda ya cancanta ku rama don ku kare kanku. Amma za ku ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in za a fita yaƙi, sai ya tara sahabbai ya musu kashedi, ya ce musu banda mata, banda ƙananan yara, banda tsofaffi, banda wanda aka same shi a wajen da ibada yake yi irin abin da ya yarda da shi a matsayin addini, yana bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka ko a yaƙin Musulunci Allah sai da ya kawo ƙaidi da ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku tashi ku yaƙi saboda addinin Allah ya ɗaga, amma waɗanda suka yaƙe ku su za ku yaƙa. Waɗanda suka yaƙe ku za ku yaƙe su, wajen yaƙar su sai da Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku wuce gona da iri, saboda inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Duk mutumin da ya siffantu da siffa ta ɗan ta'adda ne, to Allah Subhanahu wa ta'ala baya son wannan mutumin. So ko shakka babu, wannan bidiyo ya ɗaga wa al'ummar duniya hankali, kuma ya cancanta ya ɗaga ma duk mutumin da yake da adana tausayi a cikin zuciyar shi ya ga wannan, to dole wannan abin ya sosa masa rai. Alhamdulillahi, lokacin da muka ga wannan bidiyon muka tashi, ba wai kawai zauna muka yi muka yi surutu ba, muka yi ta maganganu. A'a, bayan abin da ya shafi ɗaukar mataki na magana kuma sai muka bi abin da muke ganin za mu iya bi na aiki don waɗannan 'yan uwa namu bayin Allah, mu ga wace irin gudunmawa za mu bayar don mu fitar da su daga halin da suke ainihin wato ciki. Alhamdulillahi, kuma mun yi iya yinmu wajen fitar da waɗannan 'yan uwa namu bayin Allah dangane da halin da suka samu kansu ainihin wato a ciki. Wanda wannan shine abin da muke so mu yi wa al'ummar musulmi bayani cewa alhamdulillahi mun ɗauki matakin da za mu iya ɗauka don ceto su, don kuɓutar da ainihin wato rayuwarsu. So waɗanda suke biye da mu yanzu za su iya bin mu don mu tabbatar musu da cewa lallai mu ba magana ba, a'a, mun tashi kuma mun yi iya abin da za mu yi don mu ga an ceto rayuwar waɗannan ainihin wato bayin Allah ɗin. So a ɗan yi haƙuri mu ga yadda za a yi don nemo waɗannan bidiyoyi ɗin in yi bayanin yadda wato matsalar ta faru. A ɗan yi haƙuri, bari mu gani. A yi haƙuri, a bani minti. A bani minti 1. A bani minti 1. Minti 1, a ɗan yi haƙuri. Ina so in ɗora bidiyon ne wancan na asali wanda mutane suka gani, sannan kuma sai mu zo sai mu ɗora shi.
Ina so mu ɗora wancan shi bidiyon ne. A yi haƙuri. So a yi haƙuri, bari ga shi, bari mu ɗora bidiyon mutane su ga yadda na farkon ya faru da yadda na biyun ya faru. Wannan shi ne bidiyon farko wanda aka nuna ana cin zarafin waɗannan mata ɗin. Wannan bidiyo ne daga cikin bidiyoyin da babu yadda za a yi mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira ya ga wannan abin bai ɗaga masa hankali ba, kuma bai ji zuciyarsa ta sosu ba akan abin da ya shafi yadda aka san lamarin 'ya'ya mata. A binciken da na yi sai na gane abubuwa guda biyu ne zuwa guda uku suka faru. Abu na farko, wanda ya san cikin garin Zamfara ya san Damɓa, ya san Damɓa daidai take da gab da za ka shiga garin Zamfara. Wayannan mutanen guda huɗu da kuke ganin su matan nan, kullum muna faɗa muna cewa ita ɓannan nan idan za mu yaƙe ta ba matsala ba ce ta wata ƙabila. Matsala ce ta shi mujirimi, mai laifi mujirimi ne, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Da haka wannan yasa Allah ya ce wa manzon Allah wala takun lil kha'inina khasima. Inda aka je aka ɗauki bayin Allah nan, inda aka je aka ɗauki bayin Allah nan gab da shiga cikin garin Zamfara inda ake ce masa Damɓa. Damɓan nan da aka tashi inda aka je aka ɗauki mutanen nan akwai informer. Informan nan su suka ba da target cewa ɗaya daga cikin ne ɗan kasuwa ne babba, ɗaya daga cikinsu kuma ma'aikacin banki ne a CBN ko manajan banki. Shi yasa lokacin da aka yi magana da su, last kuɗin da suka ce za su iya karɓa in ba haka ba za su saki mutanen nan ba, sai an ba su naira miliyan 170 sannan za su saki mutanen nan. To sanda suke maganan sai an ba su naira miliyan 170, sai aka ɗauki naira miliyan 12 sai aka kai musu. Bayan an kai musu miliyan 12, sannan sai aka samu wani bandit wanda ya zamanto shi kuma yana waya da waɗannan a matsayin babba ne, cewa ko dai su sake su ko kuma ko da ƙarfin bala'i sai ya zo ya karɓi waɗannan. Da suka bincika daga baya sai suka gane cewa wanda yake musu barazana cewa zai zo ko da ƙarfin tsiya sai ya karɓi waɗannan, ƙasa yake da su, bai kai su ba. Wannan shine dalilin da yasa kaga sun ma matan nan wannan tozarcin da wannan wulaƙancin. So ga wani nan mai Sunna Rediyo tare da ya saka sunna yana faɗa cewa mayaudara me abin burgewa bayan ƴan uwansu sun biya kuɗi. To ko ƴan uwansu sun biya kuɗi, mu ba mu suka ba kuɗi ba. Sannan kuma mun san cewa sau da yawa ma akan kama mutum a je a kai kuɗi da sunan za a karɓo shi, wanda aka kai kuɗin saboda shi su kashe shi, wanda ya kai kuɗin su riƙe, suna yin wannan. So ko ma yaya ne dai, shi waɗanda abin ya shafa sun san cewa ba kuɗin da suka bayar ba ne ya sake su. Alhamdulillahi, da wannan bidiyon ya bayyana, muka bi hanyoyin da za mu bi daga lokacin da muka ga wannan bidiyon ya bayyana jiya, kwatsam cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya mana taufiƙi cikin rahamarsa da ya sa an sako ainihin wato mata ɗin. Ga bidiyon da aka ainihin wato sako waɗannan Wato mata da aka kama. Kuma tun da shi wanda aka kama ma iyalan nan ko wanda aka kama musu iyalan nan suna nan da ransu, ba mutuwa su ba. Bari.
Da Allah ya kai da mu wannan wuri lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sunana Sha'awa Muhammad.
Wa'annan
Bidiyo za a Hajiya fara.
Assalamu alaikum. Sunana Surayya Suleiman. Muna matuƙar farin ciki da godiya da Allah ya kai da mu wannan wuri lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sunana Sha'awa Muhammad.
To yanzu jama'a, wanda ya ga abin da ya faru sanda ya gani, hankalinsa ya tashi, amma ba abin da zai iya yi. Tsakaninku da Allah, da mu da muka shiga muka fita, shi bawan Allah nan da suke da iyalan nan suna nan da ransu, ba su mutu ba. A tambaye su aji. Mu akwai sisi da suka ba mu don mu karɓo waɗannan mutanen? Shi ma ɗaya daga cikin mai iyalan nan wallahi bai san yadda aka yi ba. Sai namban wayarsa kawai na kira jiya, na ce ka je guri ka za ka karɓi mutanen nan naku, mun sa an karɓo su. Wannan fa shine abin da ya faru. So wannan ɗaya daga cikin aikin da wannan kwamitin yake yi, duk lokacin da muka ga wani cikin matsala, musulmi ne ko kirista ko wanda bai da addini, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi, kar a kashe rai wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kashe ta sai da dalilin kashe ta. Wannan yasa babu wani ɗan adam da za mu gan cikin wani mawuyacin hali irin wannan, matuƙar muna da hanyar da za mu bi mu iya bi mu kuɓutar da shi, wallahi sai mun bi. Wannan bawan Allah yanzu waɗannan matan suna nan garin Tsafe, a jiya da suka fito da yamma suna asibiti. Bawan Allah nan da yake da matan nan ana iya zuwa a je a tambaye shi. Da aka karɓo waɗannan bayan Allah, mu tsakaninmu da su babu alaƙa ta ko sisi. Kuma na rantse da Allah, daga sanda labarin nan ya bayyana, mu muka san yadda muka yi muka shiga muka fita har Allah subhanahu